أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. To alhamdulillah, in aka lura farkon littafin an sa abin da ake cin yanzu muke me ake kira shi foreword, me ake ce mashi da Hausa, gabatarwa aka ce. To a ciki na dan yi dan ni na rubuta ne wannan, ni na rubuta da hannu. Sauran littafin ba na rubuta ne ba, magana na yi, amma shi wannan na rubuta ne da hannuna. Na dan yi na faɗi wani ɗan bayani a taƙaice cewa ainihin wannan littafi sakamako ne na tunani da ya zo mana da muke tsare bayan waƙiyar da aka samu ya suna waƙiyar Buhari. To sai muka ga Allah Ta'ala ya bar mu da rai tun da sun zo kisa kisa ne, kuma bayan da zama a ce da ma an rayu, bayan da za a ce mutum ya rayu a wannan hali, amma da yake Allah ne mai rayuwa ya raya mu. Kuma kamar da na ce, Allah da ya kai Musa alaihi salam hannun Fir'auna ya raine shi, sai ya kai mu hannunsu, kuma suna son su kashe, amma kuma sai suna kula da mu. To sai muka tutun da dama ta samu, bari mu faɗi wani abu da watakila in ba mu muka faɗa ba za a sani ba. To na ce shi ta malama sai ta yi rubutu, ita ta rubuta ne wanda ta sa ta kira da Ingilishi Brief History of Islamic Movement. To ni kuma sai na ne bayani da baki na ina faɗa ana tana ana sajjarawa kamar muna yi, kamar da yake muna magana ne, kamar ma tana man tambayoyi ina ansa. Sai dai da aka rubuta lafin ba a sa su tambayoyin nata ba, sai aka mai da shi lafi, amma kamar muna magana ne, idan mutum ya saurari sautin zai ji muna magana ne. To kusan duk abu kamar ce abin da na faɗa duk a taƙaice ne kuma a gurguje, domin kowane ɗan ɓangare da na rayuwan zai zama akwai magana mai tsawo wanda yake kuma shi kansa ba zai iya zama littafi. Alal misali labarin zan ce, alal misali zan ce zan ba da labarin karatu na zauri ne kawai, to ai zan yi littafi ne kuma sai kawai sai na faɗa a gurguje kawai. To kuma karatun nizamiya shi ma sai zama littafi, to ma sai shi ma sai tafi a gurguje. Zama gidajen yari su ma kowanne littafi ne, ko zaman Enugu ma shi ma littafi ne, tun da wajen shekara 3 ana shi a gurguje ba. Kafin nan ma da na Sokoto ma, na Sokoto da Argungu, duk da sun ce Argungu an kai mun wata ɗaya kawai shikenan, ba wanda labari shikenan. Akwai ɗan abin da na faɗa kaɗan wanda na san cewa ban so in faɗa ba, amma dai shi ma da ina son ishara ne akan cewa gidan yari ba muhalli ne na gyara hali ba kamar da suka kira shi. Zo sun ce mashi gidan gyara halinka, zai ba gidan gyara hali ba ne, gidan ɓata hali ne. Na sa akwai lokacin da muna nan gyalle su da hakimi da waɗansu dattawan unguwan suka zo suka same ni suna batun cewa ainihin saboda zaman mu a nan 'yan sanda ba su zuwa unguwa. To amma yanzu an ya zama kamar maɓoyan masu shaye-shaye. Don Allah kira ma ji wata magana da na yi, ana ce to mun an sami zama lafiya, har ma haya mutane masu haya sai suna ta tsawala haya din saboda ana zaune lafiya. Mutum zai fito ya kwanta a waje, mutane sukan aje motocinsu a waje, suna sun sami dai amana saboda zaman mu a wurin. To sai kuma su kuma masu yan shaye-shaye su ma suka sami aminci, har ma wani saboda jur'a ya wuce ƙofar gidan nake kwana yana banka wiwi. Sun ce to gaskiya ba wannan bai wannan kuma wani abu ne. To amma sun ce masu to ku ba mu dama. Na ce masu ni wai suna so a zo a kama yan shaye-shayen nan ne. Sun ce a ni fa ni na san gidan yari sarai, ba gidan da ya kamata a kama ɗan shaye-shaye ne a kai ba. In aka kai shi in ya dawo to zai zama mai munanan laifuka ne. Don su a can aka mutum ma kan sha duka ne in ya je da ɗan ƙaramin ɗauri. Sai a ce mai kai ne, a ce wai kaza yi.
Shine idan sata ne yayi, ɗan ƙaramin sata, duka zai ci. Ina jin na faɗa a wannan, na kila na faɗa a wannan, a lakaɗa masa dukan tsiya. To ko ni ma da aka kai ni kurkukun Port Harcourt, ai sun so su lakata min duka ne. Aka ce ku zauna. Sun ce musu ba ku san wane ne ya zo ba. Kar ku yi abin da za ku ji kunya. Kar ku yi abin da za ku ji kunya, ba ni ne za ku yi ma wannan ba. Na san gidan kurkuku. Wai amma na ce nawa aka baka ne? To duk cikansu 'yan lifers ne, masu ɗaurin rai da rai. Wani ya ce masu ai shekara 4 aka bar. 4? Me kai aka yi maka 4? Ai duka mutum zai ci, sai ka ce zauna a kujera. Sun ce kar ku yi abin da za ku ji kunya, ni kurkuku ba wannan ne farkon zuwa na ba. Suka wani ya ce hala kai lecturer ne? Ya ce ƙwarai kuwa. Sai ya ce to shi daga ce to suka ɗauki kujera. To farkon kai mu kenan da an aje mu a wani wuri mu kwana, da safe kuma sai aka kai ni wuri na musamman. To shi kenan, ba na faɗi dogo, sai nake ce mu na ga an kawo muku cewa sun ce musu gaskiya idan mutum ya zo da ƙaramin ɗauri duka yake ci. Sai a aje shi ma ainihin kusa da toilet za a aje shi don zai riƙa zama. Kuma an gama ci abinci zai ci, zai tattara kwanuka, har ma suna ce packing pan jail. Wai shi zai tattara kwanuka na abincin kowa. Shi punishment za a yi ta mashi saboda ya zo da ɗan ɗauri ɗan ƙarami. Sai a ce in zai fita ce in ka sake dawowa nan an ɗaure ka shekara 2 za ka ci kaza kazanka. Ka je kai sata mai sosai. Kai sai su haɗa shi da ɓarayi na sosai. In yi sosai ya dawo. Wani sai har ya riƙa takaici an bashi ɗan ɗauri ɗan kaɗan. Kuma wani hakan ce ma aje masa bargonsa da matashinsa da sauran duk aje masa. Kuma idan ma ainihin ana rigima tsakanin firsunoni, to wanda ya fi mummunan laifi shine yake burgewa. Sai su ana zage-zage ce kai mai kai nan kake zuwa kana haura katanga kana sassacen banza da wofi. Ni fashi ne, ana bi na ana harbi ina gudu. Sai kawai su tafa masa tap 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 tap, sai a ɗauko 505 sigari a ce mai sha wannan ka buge shi. Ya buga saba ya shi ɗan fashi ne wannan kawai zaka kai yan sace sace zaka zo kana ma mutum magana. Me kai aka kawo ka nan? Ko ba ka zo? To suna da saboda haka sun ce to gaskiya ba gidan gyara hali ba ne, gidan ɓata hali ne. Don da yawa in suka zo suna zama miyagun criminals. Na'am, kamar yadda mai rubutu ya ce mu mun amfana da zaman mu ta wata hanya, ta wajen ibadodi. Kuma wannan ma akwai bayanin Imam Musa Alkazim salamullahi alaihi, inda ya ce ya roƙi Allah ya bashi dama ya bauta masa, kuma ya gode ma Allah da ya bashi wannan dama. Don shi zaman shi a tsare ɗin nan ya bashi dama ya ta ibada, wanda ba za ka samu wannan daman ba a wani wuri. Amma ina faɗin maɗa maka kamar ɗan gwagwarmaya ne, in ya shiga shi zai iya samun dama ya gwagwarmaya. An fahimta. Amma idan mutum criminal ne, to kila zai ƙara crime. An fahimta. Saboda wuri ne kuma da ake cuɗanya da mutane masu miyagun abubuwa daban-daban. Wasu ma daga nan mutum sai ya ɗauko waɗannan miyagun abubuwa. To duk sai nake cewa to ko irin wannan bayanin, na ɗan kawo misali zaman mu a Sokoto, na kawo labarin wani ɗan belbela, amma da aka rubuta yadda aka rubuta ɗin wai ko balbaila aka rubuta, belbela da B E, B E ya kamata, B A, B, belbela. To sai ina dan sa na kawo labarin ɗan belbela ɗin, don nizamin ma yana ɗaure ma ɓarayi gwiwa zan ce, ko ba na son faɗi kalmar nan da suka ce an ɗaura kaza. To yana ma'ana yana mara musu baya, yana taimaka musu. Duk misali an yi sabuwar tasha ne a Sokoto, sai aka raba ma kowa, aka yi rabon shaguna, ko aka ba shi shagonsa. Akwai masu sai da abinci, akwai masu kaza, masu kaza, kowane dai nau'i daban-daban. To sai su ɓarayi suka ce to mu fa ina rumfan mu? Suka ce ku ba ana nufin ba a san da mu ba ne? Sai aka ce eh gaskiya ne. Sai aka ba su rumfa kusa da ofishin 'yan sanda. Amma ba a rubuta rumfan ɓarayi ba, sai aka ce wai masu saukan baƙi. To kuma wani ya je ƙauye ya sai da akwai awaki, ya zo da kuɗi mai yawa, ya zo zai kwana, ya ce ma sarkin tasha, to ina zan kwana? Ce to ɗan belbela, ga baƙo ka samu da kuɗin sahimi. Ɗan belbela da dare je laluba shi, sai ya ji ana shi ko ashe ya ɗaura kuɗin a tamo-tamo a jikinsa kafin ya kwanta.
To da ya ji ana jansa wajen jan kuɗin, sai ya ce ya miƙe yana ɓarawo ɓarawo, ya fisgo kuɗin, sai ya zo a guje, sai 'yan sanda suka kama shi, sai suka ce zamba cikin aminci, wai ai shi mai baƙunci ne kuma ya yi mashi, wai ya ha'ince shi, ba ya yi sata ba ne. Ko ba lura wannan na kawo wannan labarin na rubuta, wai ka lura, wai a ce wai ɓarawo ya ce ina rumfan ɓarayi, kuma aka ba shi. Wato an san da abin haka. Kuma akwai ban kawo da ainihin kila na kawo na batun Enugu na cewa duk lokacin da aka yi fashi da makami, to za mu ji sun ce a can ɗakin aka shirya su wane da wane. A cikin gidan yari ake tsara duk fashe-fashen da ake a waje, don sai an za a kawo ne har da map ɗin, musamman na banki, sai an yi map ɗin wurin, an kawo gwanaye sun duba, sun tattauna, sun ce ga yadda, sannan a kai waje aiki. To wannan kenan. Wa'insu abubuwa ga su nan daban al'ajabi da za ka sha mamaki a lokaci guda, darasi ne ga wasu darussa. Na faɗo a gurguje a gurguje. To na faɗa wani abu, na ce to gaskiya da yake magana na yi, to mun saba da masu rubutawa akan wasu abubuwa, sun ƙoƙari sai su canza ma Hausa ɗin, sai suna rubuta wata irin Hausa. Maimakon in yi sai a ce na yi. Sai na ga bari na rubuta kaza, ce a'a, in rubuta nake ce. Wai haka wasu Hausan suke ce, ya to su taɓa ɗan haka nan ma, amma ni ga yadda na ce. To sai da aka gyaggyara, aka gyaggyara, da aka zo littafin sai aka ga wayannan nayi nayi ɗin da yana au da yawan gaske. Wai alhali an yi review kamar yadda ku ce an yi kwamiti ne, ana ta review, ana bi karantawa. To sai aka bar wa'yansu wuraren ba gyara ba, ba gyaran, rashin gyaran yana nan. Wato an canza man Hausa. To ni kuma Hausa ba kawai na iya ta ba ne, na ma karanta ta. Da na ga dama da na karanta Hausa a jami'a, don na rubuta advanced level A na samu. Na karatu sosai na Hausa ɗin, duk ina da sha'awan karantawa. Ba kawai na karanta a gida ba, kuma na yi a aji. An fahimta. To, na san rubutun Hausa sai mutum ya koya. Don za ka ga mutane da suke rubuta Hausa ɗin nan a cikin Facebook da irin wannan, kai ana gaja-gaja. Kai ana gashi nan ne dai kawai ba rubuta kalmomi a har haɗa kalma ɗaya, a kalma biyu a haɗa ta kamar shi ne sai a ce shi ne, a babu kalma ɗaya kenan. Za a yi kalma uku ne, za da a da yi sai a ce za a yi. Wato amma shi kalma uku ma, kalma uku ma duk, huɗu ma duk suna haɗawa. Rubutun baya yiwuwa, ya baya karantuwa sai dai in ka iya Hausan ka iya. To na san an yi ƙoƙari a canza rubutu. To wannan ne na ce ya kamata a yi, tun da ba ni rubutawa na yi ba, a zo a gyaggyara rubutun, ba a canza man harshe na ba, amma an canza man na harshen. To sannan kuma dai ainihin da aka zo shi ma spelling da ake cewa ina tana da sunanaki daban-daban, wasu an zo an tambaye ni. Da yake akwai bambanci tsakanin kana rubutu da kana jin magana kana mayarwa. Alal misali, na ga wani abu da ban ji daɗin ganin shi ba. Akwai wani mutum sunansa Joseph Okonkwo. Sai a cikin rubutun sai na ga an sa Justice Okonkwo. Alhali Joseph ne. To kuma shi ba Justice ba ne. Ana ce mashi, an da yake na faɗi zaman mu da shi Joseph Okonkwo, haihuwan Gusau ne, yana jin Hausa rangadadau. To har ma lokacin suna ce ma Ojukwu wai Ogboso, Ogboso waya wai wanda ya gudu daga, sai na ce kai kuma sarkin gudun Gusau. Kai ma ka gudu daga Gusau ne, zai rangadadau yake Hausa, haihuwan Gusau ne, girman Gusau. To sai na ga an sa masa sauran sannan Okonkwo ba yadda su Ibo suke rubuta ba. Su Ibo suna ganin akwai, suna gwama ka da wa. Mu a wurin mu kwa, muna da kwa, amma ba mu da kwi da kwai da ko. Amma su Ibo suna da shi. So Okonkwo akwai KW a ƙarshe, sai aka sa KOKO. Babu lura, su nan dai ana iya gyarawa lokaci tun da dai, amma ba Justice ba ne. Ko alo. Sannan kuma in suna kamar shi ina iya tuna sunayen wasu an tambaye ne, wa'in sunayen ma da wuyan faɗa. Akwai wani sunan shi Omonigbalibo. Sai na faɗi da Omonigbalibo. Kuma sai da ainihin GB GB rubutun na sunan na shi, amma na ta da yadda man bayan da na yi game da shi, da yake shi yana mamakin yadda ga musulmi. Ya ce bai taɓa ganin church ɗinsu ba, amma a talabijin sai ya gansu kamar locust da yawa. Sai abin mutum zai ba mutum tausayi ne irin wannan yadda musulunci bai je musu ba. To shikenan dai, amma na san kuma an tambaye ni wani, akwai wani Markachat Rankare ne.
Ina ɗan ɓace mani. To ina jin shi an tambaye ni spelling ɗin Trankre ne ɗin. Na faɗi yadda ake spelling sunan su, don na rubuta mashi, na ta rubuta mashi petition lokacin shi an yanke mashi hukuncin kisa ne. Mun zauna da shi a Enugu. To irin wannan wa'insu ba a tambaye ni ba, wasu kuma an rubuta yadda ake tsammanin aji. Wato yadda kake jin magana daban da yake kila ake faɗa, kamar yadda Joseph ya koma Justice, ko ba lura ba. To akwai 'yan wa'annan kurakurai, na san aka zo za a yi nan gaba insha Allah za a yi na edition na biyu, za a sake rubuta. To za a samu a gyaggyara wa'annan da wuraren da aka 'yan kurakurai a rubutu ɗin. To sannan kuma kamar yadda aka sani, kamar yadda ce a gurguje ne, da gaskiyar magana a gurguje ne. Duk da haka wannan littafin na farko shi in aka zo akwai na biyu, akwai na uku, har zuwa na biyar ko? Da an so huɗu ne, biyar ne ko? Huɗu ne ko?
Amma zai je na biyar ɗin.
Akwai na biyar ɗin ma?
Zai je. Huɗu ne zai tsaya.
Yanzu dai huɗu ne.
To shi kenan. Za irin wannan kamar guda huɗu kenan. Yanzu an sami ɗaya, saura na biyu da na uku da na huɗu. Kuma mun tsaya ne a lokacin da aka kai mu Kaduna, ana aka tsaye da magana. Suka ce to bayan Kaduna ce to ai an sa abubuwan da suka faru ana iya rubuta wani lokaci. Amma da iyakan abin da ya samu kenan. To wanda na ce mun ƙoƙari ne da abin da manufan shi ne abin da yake ya faru da mu wanda yake wasu ba a ma sani ba. Saboda haka in mu ne muka faɗa za a sani. In ba da a ce an kashe mu da ba za wa'yansu ababa za a ji su ba sam sam. To shi ne muka tsinci wa'yansu daga ciki aka ɗan rubuta. To na ji ana ta cewa akwai darussa daban-daban. Na darussan dai insha Allah ba wa'yansu bayanai ne kawai domin a san yadda ita society ɗin, yadda al'umma take. To ni ban san cewa ko wannan zai dace da audience ɗin waje ba. Don ina rubutun muna ganin mana da Hausa ne, kuma ina tunanin kamar wanda su karanta da Hausa ne. To amma gashi kuma an maishe shi da Ingilishi. Kuma ma da Ingilishi an ma fara maishe shi da Farsi. Kuma da Larabci ma. To waɗansu abubuwan sai nake ganin kila duk wani lokaci nakan yi magana da 'yan uwa in ce don Allah wannan ma maganar da nake kar ma a rubuta a net, don abin kunya ne. Don waɗansu abubuwan ba su da daɗi, ba su dace na waje ji ba. Kila masu Ingilishi kila ya kamata su yi la'akari da menene ya kamata mutanen waje su ji, me bai kamata mutanen waje su ji ba. Ko ba saura kamar kisan ɗan belbela kila kawai sai a wuce da shi. A bar shi na an ba ɓarayi shago a tashar mota, a sabon tasha da aka yi. Kila irin wa'in sabon kila sai a ce kai wannan ya dace da audience ɗin Hausawa ne. Wanda suke magana da Hausa kila bai dace da wanda su karanta da Ingilishi a wata ƙasa ba. Amma ta yi in sun karanta masu ce ai su ba ƙasar su haka ake yi. Don akan ce duk zaka ga duk kusan laifuffuka da ake sai a ainihin duk akwai hannun waɗanda suke tsaro ɗin. Na san ban san na faɗa a littafin ba. Wannan su lokacin aka kama mu gaba ɗaya, kama kwanci aka kai mai rukunan 'yan sanda a Kaduna. To sai mukan ta tattaunawa da 'yan sanda ɗin. Akwai wata 'yar sanda ana ce mata Rose Fanaki, 'yar Kagoro. To sai na ce mata, hau, ku 'yan sanda duk crime nan ba da ku ake yi ba. Gashi nan a lokacin akwai wani su wanda ya shahara, wanda aka kama shi kan batun Anini ɗin nan, za ku tuna da su. Shi ma sun san labarin an yi wani fitar ɗan fashi wai shi Anini. To ainihin akwai sai aka samu wani ɗan sanda wanda shi ke kai masa labari. Sai ai duk ana cewa ina tuna suna, amma sunan wannan ko Tayamu, Inyamu, Inyamu ko Inyamu ne? Ayamu, Ayamu, Ayamu. To akwai wani ɗan sanda ASP Ayamu. To duk lokacin da aka kama Anini shi ke kai masa labari. To sai aka kama shi. To sai shi take ce mata, to ai ga Ayamu an kama. Sai ta ce duk ɗan sanda da ka gani Ayamu ne, sai dai ba kama shi ba ne. Wato ainihin duk tare da su ake aikata laifuka ɗin. Ita ce dole sai dai ba a kama shi ba ne, ko Ayamu ne, sai dai kama shi ne ba a yi ba. To haka kenan wannan irin wannan na san muka haɗuwar mu da wasu A tsare a headquarter NSO, akwai wani ɗan India da ɗan Pakistan da 'yan ina, duk suna labari, sai suna ba labarin su ma a ƙasashen su duk haka nan abubuwan suke gudana, tare da jami'an tsaro ake kowane irin laifi. To Allah ya sauke. Society ɗin kenan wanda yake irin yadda take kenan, ba wai mu kaɗai ba. Kila wasu abubuwan za mu ga kamar abin kunya ne a wajen mu, amma haka haka ake a sauran wurare shi. To ala halin, kamar yadda muke cewa, ainihin shi wannan duk gaba ɗayan bayanin manufansa shine a koyi 'yan darussa, a koyi wasu darussa dangane da abin da ya faru. Tunda irin su ainihin in mutum ya shiga wani hali, kamar shi ɗan uwan ya shiga shi wani hali, shi ma zai ga cewa ai mu ma mun shiga wani halin da kila ya fi wannan, amma dai ga yadda muka bi da halin har muka amfana da zaman mu a wurin. Ya ce babban, ke cewa babban matsala na zaman gidan yari shine wanda za a haɗa ku zama da su, shine babban matsala. Amma don a tsare ka ne kawai da sauƙi, amma a haɗa ka da irin waɗannan mutanen sai ka daure zama da su da wahala. To ba zaman kurkuku ne kaɗai ba, akwai abin da ya shafi kuma harka. Akai tun da fashi tashin harka ɗin, ai wannan, ai wannan, ai wannan, sai ma duk a gurguje aka faɗa, tun da yake wasu tun ba ma lokacin da aka fara rubuce-rubucen jarida ba, wasu ma nan gaba ko ban faɗa ba ma za a iya tattarowa a ya zama an samu. Ni na fi damuwa da in faɗi abin da watakila in ba ni na faɗa ba za a sani ne ba, wanda na san cewa dama ya shiga cikin kundin mutane ma sun san shi, ba buƙatar in ambata. Ina faɗan wanda na bayan fage ne wanda kila mutane ba su sani ba, don ya zama wannan ya fito, kuma da yake ma mun sami dama ne. To shi kenan, insha Allah, bayan wannan waƙa da waƙan da ƙarshen zuwan mu kai mu Kaduna, a nan abin ya tsaya. So abin da ya biyo baya shi kuma shi ma tarihi ne har ya zuwa yanzu, amma shi ba shi a ciki. Sai kuma wani jikon insha Allah, ko kuma wasu sa rubuta a nan gaba insha Allah, sai zama sun yi reference abin da suka gani a nan da kuma wanda su suka sani wanda aka rubuta aka taskace, insha Allah sai a ga wayansu abubuwan sun fi fito. To masha Allah, da yake dai ainihin ƙaddamarwa ne aka ce za a yi na wannan na lokaci, kuma na san waɗanda suka gabatar da wannan magana sun yi magana kan abin da ya faru da mu da ya sa muka zo muka takura nan, ko sun yi, an yi wannan bayanin ko? Ok, don ainihin dai ba nan muka so mai ba, ainihin an yi ma, an so a yi a Sheraton Hotel ne, an ma karɓa wuri da zai ɗauki mutum 500, kuma da shirin cin abinci da komi. To amma dai su aka su mutane masu hotel ɗin suka tambayi 'yan sanda, sai suka ce musu ai al'amarinmu an koma da shi hannun soja, in soja ne zai ba da izini. Kai ga wata irin ƙasa abin da ta zama ta gowa ke, wai kuma chief of defense staff shine zai ba da izini, in ba shi ba ba al'amarin yana hannunsa. To saboda haka dai to bai ga ya dace mu zauna a Sheraton Hotel ɗin ba. To na san irin wannan wautan ban rubuta, ban faɗa a littafi ba, sun ta mana irin wannan wautan. Ko gari muka je sai a ce ba za a yi mana masauki ba, sai a je masu masaukin a ce musu kada su ba mu masauki. Amma ba mu taɓa zuwa wani gari muka kwana a waje ba. In sun hana wani sai mu je wani wuri, shikenan, kada a yi a tashi. In sun hana a je a wani wuri, a je wani wuri, haka akan ta tai. To masha Allah, wanda dai shikenan, kila wannan abin marhala ce tana za ta zo ta wuce insha Allah. Tilasta sa dole aka kuntata ma a zo a nan, tun da kenan dai kila ba za su, shi sojan ba zai rubuto ya ce to daga yau in za ka yi taro a gidanka ka gaya min ba ka izini, kila ba zai ce haka nan ba. Kila na hotel ne zai je ce musu bai yadda ba, ko na wani wurin taro, amma dai bai isa ya ce gidana ma ba za a shigo gidana ba sai an nemi izinin a shigo gidana, tun da gidana ne. Shi yasa da ya zama a takura muka zo nan, sai don haka ma dole aka raba biyu. Na jin duk sun bakwai masu ba bayani ba, sun yi bayani cewa dole sai aka raba biyu, saboda da an so taron ya zama kamar mutum akalla mutum 500. To sai aka yanke adadin, dole ya zama kuma wannan wuri ba zai ɗauki duka ba, sai aka raba biyu, aka ce to wasu zo session ɗin farko, wasu ku zo da session na biyu. To kan in cika ku da dogon bayani, na san na ɗauka sun yi wannan bayani ne tsani ina yi haka nan dai a takura dai ba yadda aka so ba, haka nan ya zama zaman da ba a ce an zauna ne ana duban juna kuma yadda a wurin da ya dace da ya fi kyau, amma dai a takura ɗin haka nan insha Allah da babu gara ba daɗi, an yi ba daɗi insha Allah.
Muna fata Allah ya nuna mana ƙarshen an sami har wannan mujalladi na huɗu ɗin, insha Allah. Kuma kamar da an so sun azama ma, yanzu an gama review ɗin han huɗu ma an gama ko? Ok, an kusa gama na huɗu. To shi kenan, amma dai an yi na ɗaya an gama an buga, akwai na biyu ba a buga ba, amma an gama dubawa. Sannan kuma ga akwai na uku da na huɗu kuma ana kai in ya kammala. In kuma bai ya sake karuwa, kila sai an je na biyar. To shi ne da wato kenan kuma kun ga a taƙaice ne, kila kuma wai masu review kamar da wani ɗan review kila kuma ya tattara biyar ɗin ya ɗan maishe su ƙwara ɗaya ko a karanta cikin sauƙi. Don irin wannan biyar ai da mutum zai sha karatu ko zai karantu na gani, kila za a yi ɗan yi ƙwara ɗaya kuma a taƙaice, amma a taƙaicen ɗan wa'insu abubuwa za a tsintsinto kenan. Amma na san wa'insu wuraren bayanin yana da ɗan muhimmanci, sai dai ba lalle ne zama an yi shi ba, insha Allah. Kila a wani wuri a yi kan mun kan tarwa za mu tattauna ya mu ya mu lokaci mutane sukan ji wa'insu abubuwa daban-daban. Na san akwai wani littafi ma da suka rubuta, sunan shi The Trial of Sheikh Zakzaky, na waƙen Abacha. Shi an maishe shi littafi sosai, an bi duk ainihin zuwan mu kotu da duk abubuwan da suka gudana, ya zama littafi. Haka shi wannan ni na magana ɗan kaɗan na tsinto, amma irin wannan ma kamar wannan trial ɗin na wannan waƙen Buhari ma, shi ma suna iya, tunda akwai material, ba kurale wanda ni na faɗa ba, wanda duk mutane suna da shi, su a yi rubutawa insha Allah. Ba don kuma domin dai kawai a amfana da shi a ainihin irin wannan tafiya. Da fatan Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen wa'annan mihanoni da kuma ya zama ƙarshen al'amarin dai ya zama insha Allah nasara ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Na san masu babu tattara za su yi muku godiyan zuwa da kuma ba ku haƙuri kan takura ku da aka yi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.